الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nananga, assalamu alaikum ya jama'atar musulmin. Yau Lahadi ya zamo 31 ga watan 7, shekara ta 2016. Allah shi mana albarka. Ya zamo Shawwal, 26 ga watan Shawwal. Allah ya mana arzikin zuwa ɗakinsa. Hijira na 1437. Jiya ya ce, wallazina, lallai waɗanda yumassikuna suke riko bil kitabi, bil qur'ani, bit tawrati, bil injil, bil qur'an, wa qamu salata, sannan suka tsaye da sallan nan. Inna mu, inji Allah, la nudi'u, ba ma ragewa, ajara, ladan kodagon almuslihina, masu kyautatawa. Rabbi habli, rabbi hablana min as-salihin. Yace bani Isra'ila, shegantakan ku yayi iyaka. Wa izna, lokacin da, wa izna taqana al-jabala, lokacin da muka ɗauko muka ciro dutse kato, wa tsuri kenan, kato dutse, muka ɗora shi fawqahum, sama da su. Allah ya ce bari a yi tashbihin dutsen, ka annahu a'idun, shine mushabba. Yace ka ce dutsen da ya zo ya rufe garin, zullatun, ka ce wata inuwa ce da ta rufe garin. Da Allah ya daga dutsen, kaji Allah ce dutsen ya daga ta rufe garin. Me kace wanda aka ce dutsen wai ta karkace ne haka? Shi ko Allah da ya ce wa izina taqana aljabala, lokacin da muka ciro dutsen gabaki ɗaya, fauqahu, muka tsora shi a saman garin, ka annahu, kai ka ce dutsen zullatun, inuwan hadari. Wa zannu, sun sakarkance, annahu, cewa wancan dutsen, waqi'un bihin, zai afka musu. Allah ya ce to in kuna tsoron faɗowar dutse bisa kanku, ku ma atainakum, ku yi aiki da abin da muka kawo maku. Kuma in za ku yi aikin banda kasala, bi quwwatin, da ƙarfi. Ya Yahaya khuzul kitaba, haka na mutanen Muhammadu. Wadkuru ma fi, ku ambaci abin da ke cikin littafin Attaura. Wadkuru ma fi, ku yi aiki da abin da ke cikin Qur'ani, ba bayan Qur'ani ba. La'allakum, ana ƙauna, tattakuna, za ku tsare dokokin mai duka ko.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Qalu bala.
قالوا بلى. شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Me? Allah ya ce ya Rasulallah, wa iska tuna wani lokaci da aka yi baka kuma babu kowa a kan ƙasa, Adamu ma bai zo kan ƙasa ba. A kaza rabbuka, Allahnka ya riƙi min bani Adama, daga ‘ya'yan Adamu har Adamu, min zuriyati, min zuhurihim, a bayan bayan su, ma'ana kowa na 24 kwarmazon, ji bature, kowa na nan a ƙwayar halitta a tsatson tsatso. Shi yasa ce min zuhurihim, bisa bayan zuriyatahum, tsatson su, ƴaƴansu da ƴaƴan ƴaƴa, kowa ina jikin Adamu da madan Hawwa, inda tsoho zai gane. Tun kuna can ƙwayan zarra mun yi alkawari da ku ƴaƴan Adam. Ashe kaza ka zo kan ƙasa akwai alkawari a kanka tare da Allah. Wa ashhadahum, Allah ce na shaida masu, na sanar da su, ala anfusihim, bisa kawunansu suna haɗe. Allah ya ce sai na ce masu alastu bi rabbikum, ba ni ne Allahnku ba? Duk waɗannan kwarmazan da bature faɗa, ƙwayoyin halitta, kalu suka ansa ma Allah, bala, kai ne Allah mu, shahidna, mun san haka Allah, kai ne Allah mu, in ma mun zo duniya kai za mu bautatawa. Allah ce na yi haka ne an taqulu yawmal qiyamati, don kar ku zo ku ɗora cewa ranar kiyama inna mu kunna, mun kasance, an haza addini, ga wannan addini, gafili da mun rafkana. Kowa ya shaida, sauran bayani kuma sai an haɗe.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
Ina ji ne ai.
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Auka da kada kiyama ta yi a tsaye da ku, ku ce to Allah ai ba mu san wannan labari ba. Ta kudu ku ɗora cewa inna ma yadda laifin yake a sharaka aba'una, iyayenmu ne suka yi bautan gunki, iyayenmu ne suka bi wasu takardun littattafai min qablu kafin mu. Wa kunna ai mu mun kasance zuriyatan jikoki ne hihin ne min ba'dihin a bayansu. Allah ce a har ma ku cewa Allah afatuhulikuna, yanzu zaka kona mu ka halakar da mu cikin wuta bima fa'ala al-mubtaluna, game da aikin mabarnata. Yace to tunda dai kun shaida tun kuna cikin tsatson tsatson ayoyi, kun shaida maganan cewa kakanninku ne suka yi wannan bata taso ba. Wa Allah lil insani yalla.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Wa kazalika, haka yake daidai maganan nan ba ja. Allah ya ce a nufassilul ayati, haka muke rabe ayoyi, dokoki, bayani. Haza bayanun linnasi, Qur'ani kenan. Wala allahum, ana fata, ana raji, ana ƙauna, me rabo ke ɗauka, yarji'una, ko sa juyo su saurari alqur'ani su rabu da takaddun banza.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها.
Karatun yayi min ka dan ƙara min ji.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها.
Ina ji.
فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Min algawin. Maganan ma Allah in zai yi da masu rai yake yi, bai magana da matattu. Aljahiluna jahilai, Allah bai magana da jahilai, da maluma yake magana. Watulu, yi tilawa, karanta, fassara, faɗa, alaihim, akan ‘ya'yan Adamu. Ka ba su labarin wa? Na ba labarin allazi ismul mausul, wani mutum. Za ka ɗauka wani ne aka yi a wani ƙasa. Ayya, kai ma kana ciki, sai in ka kauce masa ka bi hanyar kirki. Ai kai ma allazi ne. Ai ba wanda allazi bai hawa kan shi. Ismul mausul, ai ba wanda allazi bai hawa kan shi. Ko akwai? Babu shi. Ai kai ne kace an yi ba'ura, wane ne? Bil'amu dan ba'ura kanin kakanka. A'a, ai allazin da kai ake magana. Qur'anin ne zai riƙa maganan wani can macece kawai? A'a, ba Qur'ani ba kenan mutubu, baka zama Qur'ani ba. Ai allazin kai ne, ni ne, shi ne, ita ce. Allazi wadda atainahu muka bashi ayatina Qur'anin mu. Ya san Qur'anin, ya san fasarar Qur'anin, ya kuma san Qur'anin mu, ya hana zuwa gida ta bayan gida, kuma ya zo ta bayan gida. Tun da kuma mun ce a riƙa zuwa ta kofan gida, wa atul buyuta min abwabiha, a riƙa zuwa gida ta bakin kofan gida za a riƙa bi, a bi dokoki, kar a riƙa zuwa hawan katanga. Fansalaka min ha, ya fice daga dokar mu. Ai ya san dokar namu sannan ya fita. To tun da ko ya fita yanzu ya zama oga. Fa atba'ahu shaytan, shaytan dungurun dan wuta shi zai bi. Maimakon da can ana tunanin zai bi shaytan, a'a yanzu shaytan ne zai bi, shine malamin shaytan. Fakana allazi atainahu ayatina fansalaha minha fa atba'ahu shaytan min algawina, sai zamo daga cikin halakakku. Ya fasara kenan. Maganan wani ba bal'amu dan ba'ura a rimin gado aka yi shi, in ka wuce da yawa kabo akwai rugan su, duk wannan zancen banza da alga ta malam, ko wajen ganmu duk ka rabu da wannan ƙarya alga ta malam. Ka rabu da wannan ƙarya. Ai kai ne kawai in ka karkace shi ke nan. Yawa ka kyauta. Ya zama bil'amu. Akwai bil'amu din ne? Bal'ama. Ai katon busuru bil'ama ne. Kada can bana. Abin ya yi daidai. To mu je.
ولو شئنا لعلهم يتفكرون.
Sai Allah ya ce wannan malami da muka ba Qur'ani, ko malamin da muka ba Injila, ko malamin da muka ba Attaura, ko Zabura, ko Suhuf Ibrahim, duk littafin da Allah ya saukar shi Allah ke magana kai. Duk littafin da mushe yayi Allah bai magana kan shi. Domin duk littafin da ke duniya yanzu Musa ne, waɗanda suka yi su matattu ne, su ma littafin matattu ne. Na Allah ko wata wakkal alal hayy allazi Allah bai mutuwa, littafinsa bai mutuwa. Amma duk wani littafi ba na Allah ba to mushe ne. Wanda ya littafin mushe ne, wanda ya ɗauki littafin mushe ne. Da ka yadda da kakka yadda duka ɗaya mushe ne. Qur'ani ko tawakkal alal hayy allazi. To yaya ma zaka lokaci akwai maganan Allah lokacin da zai kare? A to Allah zai kare kenan, Allah zai kare kenan. Walau shi ina Allah ce da mun ga dama wa mata sha'una illa ka kula. Kai da kake nan da ka gane Qur'ani wallahi ba ƙarfin ka ba ne. Da yanzu ana nan an mai da kai dan banga dan agaji, kana gefen hanya kana haka. Eh, kana cewa za ka samu lada. Eh, za ka samu lada. Ayya lada. Ai ma ba su san lada ba ai. Ai abu uku ne ke da lada nan take: karatun Qur'ani, sallah, ciyarwa. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salati wa anfaqu mimma razaqnahum. Kaza kawai Albani zai shige nan kana bashi hannu. Kai katon banza, shi katon banza. Ha ba daga shi mata. Ba karatun Qur'ani ba, ba sallah ba, ba ciyar da talaka ba, kuma ka samu lada. Haka ya gaba da wannan magana. Walau shi na da mun ga dama in ji Allah, ganin damansa ne haɗa mu nan. La rafa'ana hu, da mun daga darajar shi, wa rafa'ana kalaka zikraka. Eh, walakinahu sai dai shi mai duka akala da ila al ya dan ƙofar da shi zuwa ƙasa. Dalilin da ya dan ƙofar da shi, Allah bai cuce shi ba. Wadda ba a hawahu ya bi son ransa ne, son rai kuma kafirci ne. Ai akwai maluman da sun fi ka son wannan karatun, kuma ƙasar saya suke. In sun ji yadda za su yi su fito sai ya dace kaman ka ka tuna fa duk garin nan kai ake ji, surkunayenka sai ya sake koma ruwa. Ai ba wai ya ki ba ne, a'a ya gane, amma yaya zai fita? Shi ko malami na ya ce in ana kashe maciji ba a gyara riga, ɗauko sanda ake a ƙara, in ji Sama'ila Idris. Yawwa, ba kama rigan mutum, mutum na kashe maciji, ai sanda zaka zo ka tsara ku kashe. Saboda haka sun sani, amma su fito su yi aiki da abin shaidan ya hana. Allah ce to tunda ya bi son zuciyarsa, ara aitan lazi takaza ilahahu hawahu, a fa masaluhu, da shi kadai, wa Allah lil insani illa ma sa'a, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara sharran yara. Fa masaluhu, kwatankwacin wanda Allah ya ba Qur'ani kuma yake aiki da Alqur'ani. Fala tadarbu lillahi, sai ya ce kamasalil kalbi, kaman kare. To kaji mai ilimi ana musulta shi da kare in yaki aiki da shi. To shi jahili to da me za a jinsa? Bai da abin masu wanda za mu musulta shi da shi. Ai ba komai hannun shi, ai ba abin da za mu zanta matsiyaci da shi. Sai ce kamar salil kalbi, kaman kare ne. In ta halil alaihi, in kai ɗauki akan kare kana so ka bugar, in ya kauce ya tsere, yalhas za ka bar shi yana tallakin sa. Aw ta tarko, ko ma baka taba shi ba, yana nan dai yana ba rabuwa da wannan lallaki. A me ma'anarsa? In dai malami bai faɗi gaskiya ba, kullum yana cikin tsoro. Duk inda yake yana cikin tashin hankali. Da ƙaramin yaro ya zo ya ce an ce wa amma man kafa maqama rabbi, ya ce eh, wa alga ta bai gaba ce wani hannan sa an to me kake nufi? Ce a fasarar nake nema. Balle ya samu yayan sai zai ce fa walil lil ladina yaktubuna alkitaba, sai ce ka shiga makarantar mai tatsina ko? Shine ai kullun yana cikin tsoro da tashin hankali, bai da kwanciyar hankali. Zalik wancan matsalul qaumin ladina kazzabu shine kwatankwacin jama'an da suka karyata bi ayatina, At-taura, injila, alquran. Faqa susul qasasa, ci gaba da karanta tarihi a cikin qur'ani. In dai tarihi ne kake so, komo qur'ani. La'allahum, ana ƙauna da wata kila su bayi na gari ya tafakkaruna, za su yi tuntuntuni su kintsa domin ga hadari ya taso.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Sa'a ba ta bahaushe ba, bahaushe in an ce ya yi sa'a na shi daban, na balarabe wuta ce. Sa'a ta yi muni matsalar ƙaunin ladina kazzabu bi ayatina, wannan tamka da aka yi wa waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wai ya yi muni. Kuma bayan sun ƙaryata ayoyinmu, wa anfusahum kanu yazlimuna, su suka zalunci kansu da kansu. Allah shi mana tsari da haka.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Yace mai yahdillahu, Allah shi kara arziki haka, fa huwa al-muhtad, wanda duk Allah ya ɗaura kintsawa shi a kintsatse. Wa mai yudlil, wanda ko ya ɗaura bacewa, a Allah bai batar da mutum, shi yake ɓadda kansa. Fa ulaika wa'ancan humul khasiruna, su adda hasara. Allah shi tsare mu baki ɗaya.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Ɗaya kenan. Biyu kenan. Uku kenan.
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Aha.
أولئك هم الغافلون.
Yace man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, wanda Allah ya kinsa shi a kintsatse, Allah ka kinsa. Man yudil, wanda ko ya bace ya bar hanyar Allah, fa ulaika wa'ancan humul khasirun, su da asara. Yace amma ka kwantar da hankali. Wa laqad zara'ana, haqiqa mun halitta. Sai da ya zo sai ya ce shuka. Ka'idan shuka shine ka tone ƙasa ka sa abu, in Allah ya yi ruwa, in ya ga dama ko an yi ruwan abin ya tsira, in bai ga dama ba abin bai tsirowa. Sai Allah ya ce a wa'annan na halice su don jahannama ne. Wal qad zara'ana, ma'ana na halici wannan duk juyin juya hali su da jahannama akwai kawanci. Kuma da ya zo faɗa sai ce kasiran minal jinni wal ins, mafi yawan aljanu, mafi yawan mutane za su cika wuta. Sai Allah ce dalili kuwa da za mu kai su wuta, lahun qulubun, suna da wata zuciya tasu wanda ya kamata su yi tuntuntuni, wannan zancen wani mahalitta ne, wannan zancen mahalicci ne. Amma maimakon su gane sai suka ce ai zancen halitta shi ke fassara na mahalicci. Allah ce to kaga zuciyan la yafqahuna biha, ba su fahimtar wani abu da shi ke. Yace kuma walahum ayunun, suna da idanuwa, ba wannan idon kadai ba, ƙwaƙwalwa ta basira. La yubsiruna biha, ba su da basirar su gane. In an tambaye ka mai sallah, ka saurara, mai sallah ya zo sallah ya ce haddasa ni ya haya an shago, ba ka bin shi sallah. A to duwa na shago ne na wuta ba ka rubuta shi. Eh, duk kuma littafin tarin duniya ba wanda za a yi sallah da shi, ba ma mai magani, mai magani. Sai Allah ya to kaga basirar su kenan ba su yi amfani suna gani da ita ba. Yace kuma a walahum azanun, suna da fatun kunni, ai ba fatan ne ba, wannan fata ya kare ne, jin na ciki. Yace la yasma'una biya, ba sa sauraro, domin shi sauraro shi ke kawo yadda. Inna ma yastajibu allazina yasma'una.
Waye mace wanda baya ba zai samu riba ba? Wal mauta, matattu waɗanda ba sa zuwa sauraro, su kan ba za su karɓa ba. Ka taba zuwa wurin wa'azin? Ban taba zuwa. To je ka jima. Da ka ji bai yi daidai da Allah ba, sai ka daga kanka kai tafiya. Ka zama addini. Amma wani ne makiyin abin, yana gaba da Qur'ani, yana gaba da Allah, yana gaba da kai, ya ce kakka je fa. Na je ga maka kakka je. Dalilin ba zan ga maka komai ba. Kai ka ji wata irin hujja. Kada ka ci. To me dalili? A'a, ni da na ce kakka je kawai. Da kaji za su sace imanin. Shi kuma duk halittar duniya, duk inda yake, da ka jefa masa gaskiya sai ya karɓa. Ana ba ku labarin kafiri da Maryam Babangida ta je ta musuluntar da mutane a ƙasar Neja Gwari. A gidan ta ba su atamfa, ta ba su kayan gona, sun musulunta. Ko mijinta bai sani ba, sai ranar ta mutu suka zo moto 20 ƙauyuka. Sai limami ke ba da abin sha'awa, ya ce babban bokan ya ce yayansa duk su shiga musulunci. Sai ce mata abin nan gaskiya ne. Ya ce kin zo nan kira mana alheri, ba ki taɓa tambayar mu wani abu ba, ba mu da abin da za ki baki, kin ce kawai musulunci ke so mu yi, to ya'yana ma duk su yi. Sai ta ce to baba, ta sunkuya, baba ka taimaka ka shiga. Ba ya ce a'a ba mata, duk gidan nan da angoyin nan kakkaf sun shiga musulunci, kuma kya ce sai na shiga, wa zai tsaya da boka a lahira? Shi tsoho damuwarsa boka a zo lahira ba kowa tare da shi, wannan babban problem ne. Ya ce amma wannan abin da kika kawo gaskiya ne. Ya ce gaskiya ne. Ta ce ba to tun da gaskiya, ta ce a ni kan kaban ban mata. Haka madan ta tafi lahira ta bar shi akai. Liman yana faɗa sai yan gorata mai gidan, ya ce mun zo nan ƙarfe 2 ta ɗibi kuɗi muka tafi aka musulunta, kai kana bacci. Zai mai gidan haka. Ta yi masallatai, ta yi makarantu, amma a rayuwar ba wanda ya san tana yi. Sai da tara su ne suka zo suka ce akwai makarantu wuri kaza, aka naɗa ɗanta aka ce to ya riƙe makarantu. Ita kuma ta yi makaranta da malamin koyarwa da mai sallah da mai shara, ba ta yadda mutanen gari su biya ba, ita take biya. Ina na sani ma mutumin na da ba kai ka kai limamin nan kuma kowa sai an kai shi Makka. Ba irin Makka da kai ka wata mata ta koro ka ba. Eh, ka gane? Ashe kunnan shi duk wanda ka gitta masa Qur'ani zai yarda, to ya zo ya ji Qur'ani shine kuma damuwa. Allah ya ce to kaga wayannan ulaika kal an'am. In ka ji an'am wato suna kama da raƙumi, suna kama da sa, suna kama da raguna, suna kama da akuyoyi, su ne ai an'am kama ne ta anwa. Ka gane? Ka gane? Al'am dai wanda Allah ya faɗa. Yace bal a'a hum su adallu, sun fi raƙumi bata, sun fi nagge bata, sun fi akuyoyi bata, sun fi raguna bata. Ula'ika wa'ancan humul gafiluna, su humul gafiluna su ne gafalallu. A sai wanda duk ba Qur'ani yake ba ya zo duniya banza zai koma banza, ya zo banza zai koma banza, gafalalle ne. Ku duba fa ƴan uwan mu fa bai fi sati 4 ko 6 da ya wuce, sati 4 kawai yanzu sun rufe Qur'ani. Fitillarka zaka shiga cikin duhu ka kashe. Har ga ta malam, fitilla ne a hannunka wanda zaka ga duhu ka kashe, ka fada duhu. Duk Qur'ani shine haskenka, shine nurul ladhi tamshi bihi, kuma yake fin nas, to ka kashe, daga ka fada cikin duhu ke harka ta lalace. Amin din
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
na sa To da ni da ku da duk mai sauraro da na kusa da na nesa, ka dawo. Shi ya halicce ka, shi ya halicce ni, shi ya halicci kowa da kowa, kuma wannan shi azancensa. To bai yiwuwa kai ka ƙago ma kanka abin da za ka zo kusa da shi. Shi ne zai gaya maka abin da za ka zo kusa da shi.
In kai ka zo da naka, to ka biya ma kanka buƙata. Shi zai gaya maka. Sai ce walillahi al-asma'u, sai ce ma al-asma'u, kaji sunan matarka asma'u, sunan naki. Walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunan naki masu kyau. Sai ce sunan naki masu kyau kawai. Sai ce a fada'uhu, ku kira shi, ku bautata masa biha da wayannan sunan naki. Sunan kuma kaje suratul hashari ya baka su, ya kama Allahun wanda babu kamansa, babu mai kusa da shi. Duk sauran za su fassaru, wannan ba a fassara ta. Allahu sai ce Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus. Sunan addinin As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwiru, Al-Azizu, Al-Hakim. 16. Sai ce a roƙe shi da su. Idan ka koma istighfari, ai sunan babba shine astaghfirul laha. Baka da astaghfirul salama, astaghfirul laha. Mai son kuɗi astaghfirullah, mai son lafiya astaghfirullah, mai son mulki astaghfirullah. Istighfari da wannan sunan za a hada. To in ka zo da wani suna su Albani suka baka, aka ce wannan ya fi ci ƙasar ɗan adam da rena Allah. Ai wannan da kayi kamar yankan wuka shiga wutar ka ba. Kaji ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye masu kyau, ku kira shi da su. Wazarin ladina, ku bar waɗanda yulhiduna suke karkacewa fi asma'i cikin sunansa, su yi wani abu na daban har su kai ka. Misali idan ka ce Allahu ayayi, in ka ce lillahi ayayi, in ka ce lahu ai shine, in ka ce huwa ai shine, to ahu ahu ba. Eh? Ba sun buge ne, kaji sun buge ne. Ai na yi dun wani ne, Alaji. Ai sun buge ne. Ai mene? Ahun. Batattu masu batarwa masu yarda. In baka sani ba kai ba malami ba ne a gurin ka sani din. Abubakar Gumi, Allah ji kansa. Yace alimtu sharra la li sharri walakin litawaqqi. Ma'ana ya ce na san sharri, na san dabo, na san kawai na tsiya, ba na yi don amfani da shi ba domin in mai shi ya zo in gwada masa nema na sani. In ba haka ba sai a bar da shi a gama da shi. Ka gane? Ya ce sai ji zauna da sannu ko za mu sakan kama su ma kanu ya amalu duk abin da suka aikata, duk sunan da ka kira ba shi ba, ka dubi kullu wallahu ahad. Me ya hada maka? Huwallahu, huwa sunansa ne, Allahu sunansa ne, ahadu sunansa ne, ya sake kawo Allahu sunansa ne, as-samadu sunansa ne. Ma'ana as-samadu duk abin da kake buƙata a sararin nan ka doshe shi zai baka. Sai zo da ajabtin ya ce lam yalid wa lam yulad, shi bai haihu ba kuma ba haife shi ba. Ajabtin ne wannan, na'atun. Wa lam yakul lahu kufuwan, bai da wani da zai maka kaman shi kawai. Wa lam yakul lahu kufuwan, yayi wani mutum yayi maka kaman yadda shi yayi. To ko wannan ka karanta buƙatar ka bai biya ba, ka je su Albani su baka wani suna da kyar a ga ina da ga wannan ka zama kafiri. Na faɗa.
وممن خلقنا أمة، وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Sai ka sani. Ya ce wa min man halakana, daga abin da muka halitta a inji Allah, ummatun akwai wasu mutanen kirki ya haduna waɗanda suke shiryuwa ko suke shiryar da mutane bil haƙƙin zuwa gaskiya. Wa bihi da gaskiyar ne ma waɗannan mutanen ya adiluna suke yin adalci. Akwai mutanen kirki akan ƙasa, ba a yin jami'i.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Wallazina kazzabu, waɗanda suka Ƙaryata bi ayatina qur'ani mu, in an ce ayatina qur'ani mu, wanda ya ƙaryata aya ɗaya na alqur'ani kafiri ne. Sa da sanu nastadrijuhum, za mu masa tattalin rayuwa, liyazdadu isman, dun ya ƙara laifi, ya ta shekaru, mu ƙara shi da lafiya, mu ba shi abubuwa har ma ya ɗauka ba ma Allah. Sai ran nan sai a haɗu a bakin garka. A ina ne ce min haisu la ya'lamuna, inda ba su san za mu kama su ba, nan za mu kama su.
وأملي لهم.
Mu ta cuka musu bukatu bukatu, mu ta tura musu kaji, mu ta tara musu bukatu, kullum gurin su kaza, ba su da wani guri sai dai filin sarari, ba su tuna wancan.
إن كيدي
Shi yake wasa kansa da kansa, Allah ke wasa kansa da kansa. Yace inna kaidi, tanadi na, matinu, mai ƙarfi ne, in dai na shirya kama mutum ba a taba yin kamansa ba. Kaje na wasa kansa, ya ce inna kaidi, tanadi na, matinu, mai ƙarfi ne. Yace in shirya in ban shi ya tsawon rayuwa, kowa ya zo a ce kai baba mai gada ya ce muna nan a je jira.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة.
Muje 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 da tijo muje. Menene?
إن هو إلا نذير مبين.
Masu faɗa ga alƙur'ana, wanda ƙur'ana ya ce wala tudi man aghfalna qalbahu an zikrina. A'a, kada ka bi gafalalle wanda muka gafalar da ransa gabarin alƙur'ani, bai da wani littafi sai dai sar makandi. Allah ya ce ah, awalan yanzuru, ba su duba ba ne cikin halittar sammai da ƙasai akwai wanda yi ne banda Allah? Wa ma khalaqa Allahu, da abin da Allah ya halitta, min shay'in. O to awalan ya tafakkaru, shin ba su a tuntuntuni ma bi sahibi, ma bi sahibihim min jinna? Annabi ba hauka tare da su. Oh, kaji sun ce annabi mahaukaci ne, mahaukaci ne. Ai haka kaman ka zo ka faɗa ya ce ai mahaukaci ne. Kai to Allah rubu da wannan mahaukaci. To yanzu in ban da ne mahaukaci da wannan wanga littattafan Shehu ya za a yi da su? A sa a wuta. Ya za a yi da wanga takardu? Kai yana huwa, shi kuwa annabi face illa nazirun, mai gargaɗi ne, mubinin, mai bayyana gaskiya akan.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم.
Fa bi ayyi
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Awalam yanzuru, shin ba za su yi tsokaci su nutsu ba cikin halittar da Allah cikin sammai da kasai? Ka duba da suka yi tsalle ko sama ta ɗaya ba su kai ba, wasu suka dawo da basira, wasu suka bace. Shi na farkon tafiya ya ce shi dai ya ji kiran sallah na Amerika kenan. Ya ce kuma ya ga abin da ya gani a saman nan ba bambanci da ƙasar Pentagon da yake cikin ƙasar Amerika. Shi na Rasha da ya je ce yana tunani Allah ba ya mutu. Allah ya ce to za a gane. Ranar ya tuka jirgi shi kadai sai ya mutu. A shi kaga Allah bai mutu ba ke. Haba, a san ka Allah, Allah a san ka. Ba ya ce ya mutu ba, ba sa ya tuka jama'a ba, shi kadai ɗauki jirgin sa. Sai kai to aka ce to kaga yanzu ya san Allah bai mutu ba. Eh? Saboda haka ai shine a dubi abubuwa da Allah ke yi, duk wani abubuwa da ake gani sunan Allahu, la ilaha illallah, a halitta, a cikin wannan halitta, a gani a dutse, a gani a ruwa, ko masu zuwa ruwa, bature in ya je ruwa ya ga dutse ya sujada, sai ga wani shi ma ya zo ya sujada kusa da dutsen. Ai duka Allah na yi ne dun mu. Allah ya wa ma khalaqa Allahu, da abin da Allah halitta, min shay'in kome wani asa yayi kusa ko malla an ya kuna ya daura kasancewa fa duk Taraba ajaluhun, lokacin mutane yayi dabdafa, lokaci yayi kusa fa jama'a. Sai yayi tambaya, fa bi ayyi, da wani hadisin zance ne ba da bayan shi yayi nashi yu'minuna, mutane za su yadda. Kaji abin da Sarkin Katsina ya ce fa. Muna zaune ga maluman Katsina fa. Sarki yana buga wa'azi, alkyabba na faɗuwa. Yace kuma mun alkyabba na mutum ma za ku bar mun da shi, daukewa za ku. Yace saboda tsiyarku aka saukar da Qur'ani kuka ki, aka ƙara saukar muku da hadisi. Saboda tsiyarku. Eh eh, kuma ko kai baka yadda ba ne, sai yanke kanka. Yace saboda tsiyarku Ga shugabannin ƙasa, ga gwamnoni zaune, idan sai ja bai taɓa kowa, daga su sarakuna ya fara, sai ana ta dariya, sai ya faro kan gwamnoni. Sai ce yanzu ko shi wannan yaron da ya zo, ka gane shi, kuɗin mutane da ka sace in ya ƙwace, ai ya rage maka na maimakon a tambaye ka a lahira, an tambaye ka a nan duniya, ai ka samu sauƙi. Sai ta to kai kuma talaka, an san ba a haƙuri da yunwa, ai Allah ne ya ɗora maka. In ka samu ka ci shi ma cikin dare, ka tashi ka gode wa Allah, ka roƙe shi, don talauci bai yi ba. To abin da ya burge ni ce, to an san wanda Qur'ani kun ji, to yanzu ba sauko muku da hadisi.
Allah kare ka.
To ƙarya ne? Sarki ya magana an ga saboda taurin kan ɗan adam. To tunda mutum da maganan Allah bai ishe shi ba, eh, awalam yakfihim, ya ce bai ma ishe su ba ne, abin da baka saukan bai ishe su ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu baka bai ishe ka ba, ka bar na Allah ka kama na wani, wai dan dawi, wani tsuntsu, ai akwai mana dan dawi a Misira. To sai me gwaggonka daga Misira take, me hada ka da shi? Shehu Dan Fodiyo yayi fatawa a kasuwa, cikin kasuwan Sokoto yayi fatawa, sai wani ya zaburo karab ya ce to ai mutanen Makka ba su ya ce to mu ina ruwan da mutanen Makka, Qur'ani muke bi. In ji Shehu Dan Fodiyo, ka san kakana ne.
من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Man yudlilillahu, wanda Allah ya ɗora sa kansa da kwakwalwarsa cikin tukunya, fala hadiya la, baka samun wani mahadi da zai shiryar da shi. Cewa mahadi na nan zuwa ya ɓoye a cikin dutse, wasu zakoki guda biyu suna hawaye suna zub da zuma da madara, suna nan da shi da mutane 40. Wannan magana da Allah ka aje shi da Allah suna nan. Wa yazaruhun, da Allah ka ba su fi dugu ne cikin ƙetare iyakansu, ya mahuna suna dimuwa. Me Allah yaushe yake jiran wani kuma?
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Yas'alunaka, suna ta tambayanka, Allah ji kallawan Abubakar da mu baki ɗaya, an sa'ati, game da yaushe ne. Kaga as-sa'ati wannan mai alif da lam, tashin kiyama. An sa'ati, yaushe ne tashin kiyama? Sai ka ce mutum ya ce wani abu. Ayyana mursaha, yaushe za a taho da ita a daure mana ita mu ganta?
قل إنما علمها عند ربي.
Mu je mana ragona.
لا يجليها لوقتها إلا هو.
Saqulat.
ثقلت في السماوات والأرض.
Me ce?
لا تأتيكم إلا بغتة.
Gaban.
يسألونك كأنك حفي عنها.
Kul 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 kul.
قل إنما علمها عند الله.
La ilaha illa anta.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yace yas'alunaka, suna ta tambayanka kullun da safe da maraice, an sa'ati, yaushe za a tada kura tashin kiyama? In ma an tada ita, wani tasha za a aje ta? Ayyana, yaushe ne mursaha za a tabbatar da ita? Allah ce annabi kulka ce inna ma kadai ilmu sanin lokacin tashin kiyama, ka ce inda rabbi yana wajen Ubangiji na, Allah shi kadai ya san lokacin. La yujalliha, ba mai kwaranye ta liwaqatiha, ya ce ga lokacin tashin kiyama, illa huwa, illa huwa, illa huwa, ya huwa, ya man la huwa illa huwa, ya man la huwa illa huwa, ya man kaifa huwa illa huwa, shi zaka shi illa huwa. Ya ce a saboda ta yi nauyi fi samawati, halittar da ke cikin sammai, wal ardin da ƙasa, ya ce ga lokacin tashin kiyama. Halittar kaga wanda ake magana da shi ai Annabi Muhammadu ne, shi ma yana cikin halittar ne, to ba zai ce maka ga ranar tashi ba. Allah ya ce a la ta'tikum, ba ma zai zo muku ba illa bagatatan. Bagatatan, kai dai ka san bagatatan. Ka tashi an ce ka ba da kuɗin ce ba ne, ka san abin da zaka ba talaka gane, ka ce babu. Yaron kana dawowa aka ce kuɗin makaranta, ɗan ƙaramin sai aka ce yanzu ya tuntube kusa ya soke shi, za a kai wajen likita, akwai cutar tetanus din su ma ne suna so ci kuɗin ka. Wanda da ba su toka ake sawa, matsiyata suka zo wai wani tetanus. Ka gane? Ka rasa inda za ka yi, kana fita sai ga Malam Aminu.
A tun jiya nake neman sa. Mallam mun gure da zakan 200,000 gashi. Ka warke. Kaga baka tatan kenan. Talaka ya fi gane wannan ai. Shi ne baka tatan. Amma ka zo ka ba talaka ka ce kamar kana zaune gidan kai kama da wuta. A to ya san kai maki. Amma ya fi gane wannan baka tatan. Zai karɓi allazina amanu. Ai shine baka tatan. Yas'alunaka. Suna ƙara tambayan ka annabi, ka annaka hafiyun ana, kaman dai ka sani ka ɓoye. Jama'a mu kula da Qur'ani ba. Yas'alunaka, suna tambayan ka, ka annaka, kaman kai annabi, hafiyun anha, ka san abin saboda mala'ika na zuwa ka, ka san maganan da ranar da za ta tashi, kaman ka ɓoye abin ne ka sani. Allah nake gaya ma annabi, za su dora tambayan ka kaman ka san time din ka ɓoye. Sai mutumin da ya ce maka ran juma'a, kuma cewa kuma in mutum ya mutu ran juma'a ladansa daban, annabi ya mutu ran Litinin. Wannan shi ka saka mata da ya billahi la ilaha illa huwa inna ilaihi. Kul kace inna ma ilmuha, sanin takab inda Allah, yana wurin Allah. Inda Allah, yana wurin Allah. Tun ranar da ya halicce ka ya san kai mumini ne. Tun ranar da ya halicce shi ya san dan wuta ne. Eh? To yanzu ka ga in kai ka zo ya mutu ka ce an ba shi aljanna, wannan duka labari kake ba mu. Kuma to an yi ma hukuncin ne tukun? Ai ba yi hukunci ba. Sai an yi hukunci. Wani jakarsa barkono ne, wani citta ne mai yatsu. To yaya abin da ɗan adam kawai yake gadara da shi kuma na banza, yawan jama'a. Ciyaman local government ya mutu ya yi daidai da ɗan garuwa. An barka suna ciyaman local government, ai da kiristoci duk za su zo. Ciyaman Kaduna South ya mutu, duk sai a haɗu da kiristoci da kuma na sorry. Wani ba ce, "Ah, chairman, this is your time. Oh God, sorry chairman." Sai wuce. To ɗan garuwa fa, wani da zai shige ce wani ba ko mai dakon ruwan nan a nan, eh, Allah ya karɓi ransa, ce to Allah ya kansa, mu dai mun gaba. Wataƙila shi ne ma mai aljanna, amma bai daga shi a nan ba. Sai ka ce duka ɗaya, ai ba ɗaya da ɗaya ba. Za ga wasu sun mutu masu ce sai ƙarfe 1, yana da ƴan uwa daga Rimin Gado za su zo. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Muna da taro wanda duk aka yi taron nan da shi ran Lahadi ya tsaya. Duk wanda muka yi taron nan ran Lahadi da shi ya tsaya. Yawa Jarmai da Abdulmumin da Alhaji Siraju. Jarmai ne ko me?
Ara ma malam koya ba.
Kara min kaɗan da.
Wannan namu ne kuwa?
A ko ba naku ba ne, ko aje mana, ba naku ba ne. Yayi. Eh?
Wallahi talaka ta rage. Ka san Allah ni na manta ma.